Ƙudurin dokar yin gyara akan dokar makamai, wato Firearms Act LFN 2004, ya tsallake zangon karatu na biyu a zauren majalisar dattawa a Abuja. Sanata Uba Sani mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya shine ya jagoranci muhawarar a zauren majalisar, inda wasu sanatoci kamar Sanato Kejef da Sanato Biodun suka mara masa baya. Dokar, wanda idan har aka amince da ita, za ta taimaka wajen lalata makamai da aka shigo da su a ƙasar nan ta haramtacciyar hanya. Sa'an nan duk wanda aka kama ɗauke da makamai ba tare da lasisi ba, to zai ɗanɗana kudarsa. Inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa idan har aka amince da wannan dokar kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa mata hannu, to babu shakka zai taimaka gaya wurin magance ƙalubalen tsaro da ya addabi ƙasar nan.
Tsaro a ƙasar nan yana taɓarɓarewa ko da yaushe, kuma duk wani hanyoyi da za mu bi mu ga cewa an kai ƙarshen wannan matsala na tsaro, na rashin tsaro, muna ƙoƙari mu yi. Amma mu a matsayin mu na 'yan majalisa, abin da za mu iya domin a kawo mu ba da gudunmuwanmu ko mu taimaki gwamnatin tarayya da kuma jihohinmu domin a samu ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro shine mu kawo ƙudurori irin wannan wanda za a duba kundin tsarin mulkin wannan ƙasa a mishi kwaskwarima domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda ka sani, ita kanta ƙungiya, babban ƙungiya, wato United Nation, ta yi bincike a wannan yanki na Afirka, wato West Africa, kuma Afirka ta Yamma. Kuma a binciken da aka yi, akwai makamai ƙanana da manya waɗanda suke yawo ba tare da ƙa'ida ba ko doka sama da miliyan 500. A cikin miliyan 500 ɗin nan, a cikin binciken da aka yi, kashi 70 cikin 100, wato kamar miliyan 350 na wayannan manya-manyan makamai suna nan a wannan ƙasa ne, wato Nigeria. To kaga a ce sama da makamai sama da miliyan 350 suna wannan ƙasa ta mu, kasa akwai tashin hankali. Kuma ma yaƙin da aka yi a ƙasar Libya da ƙasar Mali da kuma rikicin da aka yi a Niger Delta da kuma North East ɗin Nigeria ya nuna mana cewa akwai makamai da suka yi ta yawo waɗanda jama'a sun same su ne ta hanya wanda ba a bi doka ba. To ita wannan doka da na kawo a yau, muke sa ran Allah ya yarda shugaban ƙasa, idan har ta tsallake karatu na uku da ake so a yi bayan an yi wannan muhawara da za a yi nan da ba da daɗewa ba, muna sa ran shugaban ƙasa zai samu hannu, zai ƙara ƙarfin matsi da za a yi ne da kuma hukunci da za a ma mutane wanda aka gansu da makamai ba tare da suna da lasinsi ba ko kuma sun same su cikin ƙa'ida. Wannan doka, in Allah ya da in aka samu mai girma shugaban ƙasa sa mata hannu, to matsalan a ga cewa jama'a suna riƙe da makamai wanda bai kamata su riƙe ba ko kuma sun same su ta hanya ne mara kyau, in Allah da za a samu ƙarshen shi, kuma in Allah da za a samu zaman lafiya.
A wani labari makamancin haka kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika wa majalisar dattawa sunan Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar EFCC. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawal shine ya karanta wasikar a zauren majalisar Abuja.
Distinguished Senate President, request for confirmation of appointment of Chairman, Economic and Financial Crimes Commission, EFCC. In accordance with paragraph 2, subsection 2 of Part 1, Cap E1 of EFCC Act 2004, I am pleased to present for confirmation by the Senate the appointment of Abdulrashid Bawa as Chairman, Economic and Financial Crimes Commission, EFCC.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.